ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام الدورة أكن درسمنا تفسير القرآن من جرمى أتشكن سورة الأعراف. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 74. Kira da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya yi wa mutanensa Samudawa kan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wa ila samuda akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Allah ya ce zuwa ga Samudawa mun tura musu ɗan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Ya ce musu ku bauta ma Allah, ku kaɗaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Allah shi ya kagi halittar ku, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Yace Allah shi ya kagi halittar ku daga ƙasa, shine ya sanya ku a bayan ƙasa ku zama masu rayata. Fastaghfiruhu, ya ce ku nemi gafaran Allah kan abin da kuka yi mai muni na kafirci da shirka. Summa tubu ilaihi, sannan ku tuba ma Allah. Inna rabbi qaribun mujib. Yace Ubangiji na yana kusa kuma mai amsa addu'a ne, mai amsa tubar wanda ya tuba ne. Suka ja daga, suka nemi aya ya zo musu da wata mu'jiza. Qalu innama anta minal musahharin fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Suka ce ka zo mana da wata aya, wata mu'jiza. Mun yi bayani, suka nemi Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya fitar musu da raƙuma daga wani baƙin dutse. Allah ya ce inna mursilun naqati, da mu fitar da raƙuma. Fitnatan lahum, Allah ya ce amma za ta zama jarrabawa gare su. Fartaqibuhum wastabir. Allah ya ce ka zura ido ka ga abin da zai faru, ka yi haƙuri, ka jure duk wani ƙalubale da zai taso. Bayan raƙuma, Allah ya bayyanar da raƙuma, ya fitar da raƙuma, ya sa musu sharaɗi. Wannan raƙuma za a raba shan ruwansu da suke amfani da shi, ruwan shansu gida biyu. Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Akwai rananta da za ta sha, akwai ranan da za ku sha. Wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta, kar ku taɓa ta da wani cutarwa, fa ya akhudhakum azabun alim. Azaba mai raɗaɗi sai ya kama ku, sai ya afko muku. Wannan shine jawaban Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Mun karanta a cikin suratu Shu'ara, ya ce musu atuturakuna fi ma hahuna aminin. Yace yanzu rayuwar da kuke yi a nan, ya ce ji kuke yi haka zai ɗore tutur a cikin aminci, haka zai ɗore tutur ba matsala. Yace yanzu haka kuke ji fi jannatin wa uyun, cikin waɗannan gonaki da mare-mare.
Wa zuru'in, da shuke-shuke, wa naklin tal'uha hadim, da tausasan 'ya'yan dabinai. Ya ce yanzu a tsammanin ku haka za ku ci gaba da rayuwa? Ya ce musu fattakullaha wa ati'un. Kullum ka dinga ɗaukar kissa a ƙur'ani in ka ji, wallahi izina ne da wa'azi ake maka. Laƙadi yanzu kuma gashi za su yi martani. Muka ce dama haka sunnar da'awa take. Kar ka taɓa jin zafi ka yi magana an yi magana. Wato ka faɗa a faɗa, ta nan ake fahimtar shari'a. Malam Bakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce duk inda ka ga ana magana shuru, ya ce to ra'ayin wani ake bi.
Na'am.
Idan kuka faɗa to su ma su faɗa, in ka faɗa shi ma ya faɗa. Allah ya ma mutane baiwa na su kuma yadda za su dinga fahimtar zantuttukan ku. Saboda kar ka taɓa jin zafi wai don wani ya yi martani. A'a, haka ake yi. Ya ƙware ka in bai yi martani ba. Duk annabawan nan ai mun ji yadda annabi Nuhu yayi. Idan ya faɗa su faɗa, in ya faɗa su faɗa, in ya faɗa su faɗa. Annabi Hud da ya zo nashi ce mi suka ce mishi jadalta na fa aksarta jidalana, jidalin yayi yawa Hudu. Jama'a muna fahimta? Mun ba da misalin Fir'auna. Kasan shi zakaran gwajin dafi ne wajen kin gaskiya da kin Allah. Shi yasa ko cutar da banzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, sai ce rahimallahu Musa. Yakan ce Allah ya cikin annabi Musa. Faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Yace an cutar da shi sama da wannan abun da aka mun din, yayi haƙuri. Ba mun karanta satin da ya wuce ba da annabi Musa ya je mishi wa'azi. Allah ne ya umarci annabi Musa. Fa'ati ya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'ana bani Isra'il.
فأتيا فرعون فقولا إنا رب العالمين أن
Alqur'ani babban kundi. Sai fir'auna ya ce qala alam nurabbika fina walidan
ربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين
wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin.
التي فعلت وأنت من الكافرين.
Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin.
قال فعلتها إذا وأنا من
Kai alqur'ani mun gode wa Allah. Fa farartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin.
خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Fa'ati ya fir'auna, Allah ya ce ka je.
نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Fa'ati ya fir'auna, Allah ya ce ka je wa fir'auna faqula, da kai da ɗan uwanka annabi Harun ku ce mishi inna rasulu rabbil alamin, mu ɗin nan manzanni ne daga ubangijin talibai. An arsil ma'ana bani Isra'il, ku yi imani kuma ku sake banu Isra'ila tare da mu, ku daina azabtar da su. Kala sai fir'auna ya ce mishi alam nurabbika fina walida, ba mu ne muka rene ka tun kana jariri ba? Ka san ai lokacin da aka haifi annabi Musa ba Allah ya yi wahayi na ilhama wa mahaifiyarsa ta sashi a kogi ba, ba ya je hannun Fir'auna ba? To yanzu gori ya taso. Dan Saddam ka ji ko? Saboda haka yau gobe ko jibi za ka yi wata magana wadda ke da falala a kanka a hanyar martanin sai ma gorin wani abu da ya taɓa maka. Haka Alƙur'ani ya nuna mana. Alam nurabbika fina walidan, ba mu rene ka kana jariri a hannunmu ba, wala bista fina min umrika sinin, ka ɗebe shekara da shekaru a hannunmu mu muke kula da kai, ba gori ba kenan? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aikata wa anta minal kafirin, kana mai mana butulci. Ba ya je raba fada ya buki wani baki da ya faɗi ya mutu ba? Muka ce wannan kuma ka tuna in ma kana da wani laifi a baya to shi ma za a taso da shi. Duk Ƙur'ani ya yi bayanin wannan dalla.
Aikata ɗanya ɗanyen aikin da ka aikata, wa anta minal kafirin, kana mai mana butulci. Bari ku ji martanin Annabi Musa. Qala, sai ce fa'altuha idan wa ana minad dallin. Yace wannan abun da kace na aikata, na aikata, amma a lokacin ba shirya a hannu. Ba shi kenan ba. Idan da a bayan gari yake kwana, to a lokacin bai gane shirya ba, bai san girman Allah ba ne. Fafarartu minkum, ya ce lokacin da na yi wannan abun da kace na yi, sai na gudu, lamma kiftukum, da na ji tsoron kar ku far mini. Fa wahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin. To yanzu Allah ya shiryar da ni, ba magana ya kare ba? Kuma ya sanya ni a cikin manzanni, ba ya kare ba? Ya kare. In da mashayin giya ne, to yanzu ya tuba. Ya sha giyan ne a lokacin bai san girman Allah ba, kuma in ya sha giya Allah bai shirye shi ba. To nan Qur'ani na gaya maka yadda abubuwan suke a sunnar maɓarnata. Sai ya ce wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya, ya ce yanzu waɗancan ni'imomin ne kuke goranta mini. Kaga ai ya yarda an mishi, an kula da shi. To kar ka yarda wai don wani mai gidanka ne, a'a kai yaron wane ne, ya zo da barna ka bi. Kar don ya kai ka Makka, ya saya maka mota, ya nema maka aiki, wannan ya zama dalilin da za ka bi shi akan barna. Ya fahimta? To ka bi Alkur'ani, duk inda ka ga maganan Fir'auna da Annabi Musa za ka ga one suke yi. Da ya zaburo, ƙala Fir'aunu wa ma rabbul alamin, ya ce wa Annabi Musa, waye ne ubangijin talikai da kace mu bi shi?
قال فرعون وما رب العالمين.
Ƙala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin.
والأرض وما بينهما إن كنتم.
Kun ji daddai ko? Fir'auna sai ya ce ƙala liman hawlahu ala tastami'un.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Ƙala rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin.
آباءكم
Sai Fir'auna ya sake cewa qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun.
الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun.
المغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Haka ake yi. Qala Fir'auna ya ce wa ma rabbul alamin, ya ce Annabi Musa wane ne Allah ubangijin talikai? Ba za a tattauna ba? Qala sai ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu in kuna cikin masu yaƙini, ma'ana inda kuna da yaƙini. Har yau duniya ba wani kamfanin da yake shi ya taɓa zuba ƙasa ya yi lebur ɗinta da ake rayuwa. Ba wata ƙasa da ta taɓa da'awar ita ta shirya wa duniya ƙasan da suke rayuwa a kai ko ruwan da suke gudanar da rayuwarsu a kai. Ƙala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya ce mutanen da suke tare shi, kun ji manzon kun ko? Irin wautar wannan. Ai haka Allah ya faɗa, fasta kaffa qaumahu fa aqahu. Wautar da hankalin mutane. Kala sai ya ce mishi rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ya ce mishi yalla boy, ina nufin Ubangijinku, ubangijin ubanninku na farko. Ai ba babanka ne yayi ka ba, to wadda yayi ka nake nufi. Kala sai ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ya ce wa mutanensa wannan manzon kun fa da aka aiko muku mahaukaci ne. Kala sai ya ce mishi rabbul mashriqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Ya ce yalla ba ina maganan fa ubangijin mahudar rana da mafadarta, in kuna da hankali ba za ku gane ba. Ba shi kenan ba. Haka tsarin yake, da barna da shiriya da bata kullum haka suke. In wannan yayi wannan yayi. To yanzu mutanen Annabi Salihu za su mai da martani. Shi yasa duk wanda ya zo a harkar da'awa ya zama yana amfani da jahilcin mutane ko wautan mutane, yana jefa musu fitina a cikin addininsu, Allah zai ankarar da su.
Kar wannan ya dame ka. Akwai alladhina yattabi'u ko huwa alladhi anzala alaikum ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun
الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu.
في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
To shi mabarnaci kullum abin da yake tunani me zai farauci hankalin wadda bayi da ilimi. Sai mutum ya zo ya ce wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi. Alright.
Na'am.
Malam, ka kalli al'imamu Malik. Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce ta gaban al'imamu Malik ya bar shi bai yi magana a kai ba?
Allahu akbar.
Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce Imamul Bukhari, ya wuce Muslim, duka su bi hadisin nan, a hadisin su ba su gano wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi ba, wani ya zo ya saka a gaba ya ce ma hadisin ya taɓa mutuncin annabi?
Allahu akbar.
Kaga ai ya ribaci rashin sanin ka.
Gaskiya.
Ka dubi shekara ɗari nawa, shekara 1000 da wani abu, daga wancan da wancan, duk generation da hadisin nan ya wuce a rasa wadda ya yi attacking ɗinsa, sai yau wani ya zo ya ce maka ya taɓa janabin annabi. To yana amfani ne da rashin iliminka.
Na'am. Allahu akbar.
Amma ƙarya ne, ƙarya ne. Yadda rayuwarsu ta ƙare a kare sunnar annabi, a hidima wa hadisan annabi, wani hadisin ya taɓa janibin annabi su bar shi ya wuce, wallahi babu wannan gap ɗin.
Allah.
Jama'a, mun fahimta?
Na'am. Allah.
So duka waɗannan abubuwa, to amma duk wanda aka jefa mishi wannan fitinar zai zo ya gane.
Allah.
Allah zai ganar da bayansa, Allah zai shirya da bayansa, domin zuciyar bayi a hannun Allah take. Duk dabaranka yanzu akwai wadda ya isa waɗannan mutane ka tara suka ce za ka musu wayo? Ba zai yiwu ba. Abinda kawai zai iya galaba a kansu wahayi. Idan abin da kake karantawan na Allah ne, shine zai galaba akan mutum. Amma wallahi ba basirar ka ko wayonka, domin dukkan masu sauraron ka babu bawanka bayan Allah, ba kuma wadda control ɗin hankalinsa da kwakwalwarsa yake hannunka. Mun fahimta? So idan muna karanta Alkur'ani mu dinga tadabburi, muna ɗaukan darussan da suke ciki da saƙonnin da suke cikin shi. Allah ya sa mu dace. To sai suka ce,
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. Allah ce sai manyan mutane daga cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam wadda suka yi girman kai wajen karɓar shari'a da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya zo da ita. Qala alladhina istakbaru. Allah ce sai waɗanda, qala al-mala'u alladhina istakbaru, sai manyan mutane waɗanda suka yi girman kai min qaumihi, daga cikin mutanensa, suka ce lillazina stud'ifu, ga waɗanda aka raunanar, to dama su ake ribata. Sai suka ce musu liman amana minhum, ga waɗanda suka yi imani daga cikin waɗanda aka raunanar ɗin, a ta'allamuna anna salihan mursalin min rabbi? Yanzu ku kuna sane, ma'ana kun yadda Salihu aikakke ne daga ubangijinsa?
Kun ji abin da suka musu? Da suka lura akwai wadda suka yi imani da Annabi Salihu, sai suka neme su, su manya, suka ce musu a ta'allamuna anna salihan mursalin min rabbi? Yanzu kun gamsu, kun yarda, kun fahimta kakke ne daga wajen ubangijinsa? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Sai suka ce musu mu dai abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. Qala allazina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi mun kafirce mishi. Ba mu da bukatan kaza da kaza da kaza, duk abin da kuka yi imani kuka yadda mu ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba. To su ma sai da Allah ya faɗi sirrin ƙin bin Annabi Salihu da suka yi. Suka ce mutum ɗaya a cikinmu, a ulƙiya alaihi zikiru min bainina.
ألقي عليه الذكر من بيننا بل هو كذاب.
Suka ce yin Salihu a zaɓe shi a tsakaninmu, basharan wahidan nattabi'u inna idan lafi dalalin wa sa'ur. Suka ce yanzu mutum ɗaya dukanmu nan da matsayinmu da ƙimarmu da darajarmu mu je muna bin Salihu, inna idan lafi dalalin wa su'ur. Suka ce lalle mun taɓe, mun zan mahaukata idan shi ma abin da suka faɗa mishi kenan. Falaula ulqiya alaihi
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wa qalu, suka ce laula nuzila hadha alqur'anu, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, akan wani mutum ɗaya daga cikin waɗannan alƙaryu guda biyu? Me yasa ba za a dubi wani babban mutum a Makka ko a Ta'if a saukar mishi ba? Ina kun ji inda abun yake. To haka na Annabi Salihu suka ce mutum ɗaya mu bi shi, a ulqiya alaihi dhikru min bainina, a saukar mai da wahayi a tsakaninmu, inna idan lafi dalalin wasu'ur. Suka ce ai mun bata mun haukace. Ba za su bi Annabi Salihu. Shi yasa zaka ji duk inda suka zo ya kauni, ya kauni, ya kauni, ya kauni. A suratu Hud yake ce musu, karanta mana na suratu Hud, wa ila thamud akahum salih qala ya qaumi ibudullah.
أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
To can gaba suka ce qalu ya Salihu kad kunta fina marjuwan qabla hada.
قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Qalu ya Salihu, suka ce ya Salihu kad kunta fina marjuwan qabla hada. Suka ce kai fa muna maka kyakkyawan fata kafin ka fara wannan wa'azi. Muna tunanin za ka zan mutum cikakke jagora. Waɗansu malamai suka ce kad kunta fina marjuwan qabla hadha kunna narju an takuna sayyidan. Muna so a ce kai ne jagoran mu, kai ne shugaba a tsakaninmu. Muna fatar ka zam kai ne shugaba a kanmu. Ka zo ka fara irin wannan faɗe-faɗen. Shi yasa da'awa da kwaɗayi baya yiwuwa. Baya yiwuwa. Ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba. Ba ku ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya fara ba abin da ba mai ta yi ba. Idan kuɗi kake so a haɗa ma kuɗi, idan duk Makka ba mai dukiyarka.
Allahu akbar.
Idan mata kake buƙata, duk gidan da kake buƙata ka zaɓi 'yar da kake so a aura maka matan da kake so, idan me kake so, idan me kake so. Ƙarshe har aka zo matakin ɗaukan mataki a kansa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, kad kunta fina marjuwan qabla hada. Kace muna ma fatar zama wani abu a cikin kafin ka fara wannan. To amma yanzu ka daƙile damarka da kanka da kanka. Babu wani abu da Allah ya ma bayi na rahama kamar shirya. Kamar shirya. Ba a zaɓen komai akan shirya. Ba a zaɓen uwa da uba akan shirya. Ba a zaɓen komai akan shirya. Shi kuma Allah ya jajan layi akan shirka. Ya jajan layi akan shirka. Duk abin da ke tsakaninka da shi, wallahi in ka shiga hakkinsa, ya ce wallahi ba zai barka ba. So, duk maganan da ake shi ne kar ka wuce wannan iyaka. Karka wuce wannan iyaka. In ka shiga cikin hakkinsa ko ka jawo wani kasa a hakkinsa, wallahi ka mutu akan wannan baka tuba ba, wallahi ba zai barka. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ce duk wanda yayi shirka ya mutu yana shirka, Allah ya ce na haramta mai shiga aljanna. Haramun ne ya shiga aljanna, ba wai ba zai shiga aljanna. Ka duba matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce walau asharakta, haka ne ko? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ai Allah ya san manzansa ba zai mai shirka ba, amma ya ce mishi la in asharakta, idan har kai shirka, la yahbatanna amaluka. Allah ce duk abin da kai bana so, ya ɓaci, wala takunanna minal kasirin. Malam, layin da aka ja a wannan gun akwai wanda zai tsallake? Da ya jero manzanninsa sai ya ce walau ashraku, inda
هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Duka jigajigan manzannin ya jero, sai ya ce walau ashraku, inda za su yi shirka. Ka gane matsalar shirka, wallahi jallayi ne. Walau ashraku, duka manzannin da Allah ya jero ya ce wallahi da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malu, duk abin da suka yi da ya lalace. In ana magana akan tauhidi, ana magana akan hakkin Allah, magana ake ta tsira na har abada. Kuma babu wadda yake so a mai tarayya. Allah ai ya juyar da abun kan bayi, ya ce daraba lakum masalan min anfusikum.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم
Yana da girma. Fa antum fihi sawa.
فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Kai, Allahu akbar. Misalin shirka Allah ya juyo da shi kanmu. Allah ya ce daraba lakum masalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali, Allah ya ce kuma akan ku. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah ya ce shin akwai daga cikin abin da damar ku ta mallaka, ku yanginku, bayinku, yaran gidanku, hallaka shi akan abin da na azurta shi. Yadda za ka shiga shagon ka ɗebi abin da kake so na kuɗi don bukatanka, shi ma bawan ko yaron gidan ya je ya ɗiba. Idan ka ɗauki motar ka kai tafiya ka dawo, shi ma in yana buƙata ya ɗauka.
Na'am.
Abin da yake kake so ka ɗauka cikin account ɗinka, shi ma abin da yake so zai ɗauka. Idan kana da mata biyu ko uku, yau kana wannan ɗakin, shi yana wannan ɗakin. Allah ya ce a cikin kuwa ya yarda akwai?
Allahu akbar. Allahu
Babu. Babu. Allah ya ce to me yasa ku ba ku yarda ba, ni kuma ku mu? Zalunci kenan. Mutum ne yana waya da wacce yake nema, sai ya ji ta busy, yana kira in ya shiga sai ya ce mata da wa kike magana? Da wa kike magana? Ya yi ƙoƙari saboda wayan da ya ji tana yi ya taɓa shi. Idan ta ga mijinta yana dogon waya ta yi ta saɗaɗe, tana so ta gane da wace ce, saboda ba ta so a yi tarayya da ita a kansa. Don me ke za ki haɗa Allah da wani? Abinda ba ki so? Abinda ba ka so? Mutum ya ɗan buɗe shagonsa yana harkokinsa, wani na zuwa gefensa in ya buɗe irin wannan sai ka ga abun yana taɓa shi. Allah ce me yasa da ku mun abinda ba ku so?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Abun da zafi. Kuma akwai wani wadda yake da hurumi ya shiga hakkin Allah? Babu. Duk kusanci, duk kusanci. Idan manzo ne, idan annabi ne, idan salihi ne, in wani wali ne, akwai iyakarsa. Kowa a gidansa yana da harkokinsa. Kana son ɗanka, za ka iya komai a kansa, duk abin da ka mallaka zai iya tafiya a kansa, amma ba zai zo gadonka ya kwanta da kake kwanciya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne man sigir.
Haka ne.
Ba zai zo kan gadonka ya kwanta ba, saboda wannan wani keɓantaccen abu ne naka.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Idan ya ɗauki cokalinka, mahaifiyarsa ta ce kawo nan, wannan cokalin daɗi ne.
Na'am.
Ashe a gidan ma to wani sai ya ta to wannan ɗan ba naka ba ne? Kana da ƙani cikin ummanka uwa ɗaya uba ɗaya, amma dai matarka matarka ce, ba matarku ba ce.
Gaskiya ne.
Amma jama'a muna fahimta? Kowa yana da wannan. Shi yasa Allah ce to waye yarda su haɗu da wani? Kuɗinka kuɗinka ne. Sai dai ka ji ayoyi suna cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ka riƙe iyalinka ka taimake ta, sai a ce kuɗinka kuɗinku ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Misali yayi. Amin.
Haka ne. Dinarun anfaqtahu ala ahli, dinarinka da ka ciyar, ka taimaka, ka kashe ma iyalanka, sai a ce to kuɗinka da ka kashe. Amma in dai naku ne to ai babu rabon gado, in ka mutu kawai ba ya ta ci gaba da amfani da kayanta ba.
Allahu akbar.
Kowa yana da abun da yake nashi ne, Allah mana da abun da yake nashi ne. Matsalar shine nashin kar ka raba musu da wani.
Haka ne. Allahu akbar.
Iya maganar kenan.
Gaskiya ne.
Iya maganar kenan. Yanzu muka karanta aya a cikin suratul shu'ara da Annabi Musa yake cewa fafarartu minkum lamma kiftukum, sai na gudu daga gare ku da na ji tsoronku. Ashe da ake cewa wa kafuni, Allah ya ce ku ji tsorona. Mun fahimta? Ashe akwai tsoron abin da akan iya ji, wannan na abin da zai cutar da kai, akwai tsoron da Allah kaɗai ake jin wannan tsoronsa. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne. Saboda haka akwai abun da wannan hurumi ne na Allah. To duk lokacin da ka sa wani a cikin wannan hakkin, wallahi halaka ce ta har abada. In mutum ya mutu a kai, ya taɓe, ya zama halakakke.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? To sai suka ce mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi, mu kuma mun kafirce mishi. To kamar yadda muka ambata a satin da ya wuce, akwai waɗansu mutane guda tara, waɗansu miyagu cikin mutanen Annabi Salihu. Aikinsu ɓarna, aikinsu ɓarna.
Aikin su barna. To yi suka je suka zauna suka yi mitin, suka ce fa abin da ya kamata a kashe Salihu, a haɗa shi da iyalansa a kashe shi, in ba haka ba abubuwa ba da su yi ba. To a sunnar Allah kuma duk lokacin da kaga ɗaukan mataki akan gaskiya na tsananta, to kuma gaskiyar abin da ke daɗa fito da ita kenan.
Na'am. Na'am.
Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu, suka ce, taqasamu billahi, ay tahalafu, lanubayyitannahu wa ahlihi, ay lanaqtulannahu wa ahlihi.
Na'am.
Suka ce kowa ya zo ya sa hannu a yi rantsuwa. A yi rantsuwa da a haɗu a je a kashe Salihu da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwalihi, sannan sai mu ce ma waliyansa wadda za su bi jininsa, ma shahidna mahalika ahlihi, ai ba mu halarci mutuwar iyalansa ba, abubuwan da suka faru ba ma gani, kawai kwatsam sai muka ji labarin Annabi Salihu ya mutu, an kashe shi. Irinsu ne da ga har shinkafa da suka
Na'am. Allahu Akbar.
Lanubayyitannahu wa ahlahu, mu kashe shi da iyalansa, summa lanaqulanna liwalihi, sai mu gaya ma waliyinsa wadda zai bi jininsa, ma shahidina mahalika ahlihi, mu ba mu san abin da ya faru da dan uwansa ba, kwatsam sai muka ji labari, wa inna lasadiqun, kuma gaskiya ne abin da muka wa makaru makaran wa makarna makaran. Allah ce sun shirya makirci mai muni, Allah ce sai muka tarwatsa wannan makircinsu. Wa hum la yash'urun, Allah ce basu ankara ba. Fatilka buyutuhum kawiyatun bima zalamu, Allah ce ganin gidajen su empty.
Allahu Akbar.
An yi waga waga da su, an halakar da su saboda zaluncin su.
Allah. Allah.
To matakin farko sai suka ce aje a kashe raƙumar Salihun tukunna. A kashe raƙumar. Raƙuma an san taɓa ta ai ba wasa.
Na'am. Allahu Akbar.
Raƙumar Allah. To Allah sai ya ce anan fa'aqarun naqa wa atau an amri rabbihim.
وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fa'aqarun naqa, Allah ce sai suka soke raƙumar Annabi Salih. Sun kashe ta, sun kashe ta. Shine fanadau sahibahum fata'aqa fa'aqara.
فكيف كان عذابي ونذر.
Allah ya ce suka kira shi ƙiyansu. E shi dama aikinsa irin wannan kashe-kashe. Fata'aqa fa'aqara, ya ɗauki mashi ko abin suka ko tsara ya je ya cakira kumar Annabi Salihu. Lokacin da ya taso shine idin ba'asa ashqaha, lokacin da ya zaburo, fakala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiya. Annabi Salihu ya ce musu a'a a'a, ku kiyayi raƙumar Allah da mashayarta wajen sharwanta. Fakadzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryata shi suka kashe ta. Aka soki raƙuma. Raƙuma ta yi katari, ta yi katari, ta yi katari, ta yanki jiki ta faɗi. Raƙuma ta mutu, ta mutu.
Fa'akarun naka, suka soke raƙumar, wa'atau an amri rabbihim, suka yi girman kai ma umarnin Ubangiji. Wa qalu, suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, itina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alƙawarta mana, duk abin da kace zai same mu in ba mu yi imani ba, duk abin da kake cewa zai same mu in mun taɓa raƙumar, to muna jira mu ga.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba ya ce musu wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun alim ba, a wani gu azabu yawmin azim ba? Suka ce fa'atina bima ta'iduna, duk abin da zai faru ya faru. Suka ce mun kashe ta. In kunta minal mursalin, in dai kana daga cikin manzanni.
Allah.
To ina jin a suratu Hud ne sai Allah ya ce ya ba su notice kwana 3.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Shikenan. Fa aka ruha, Allah ya ce suka kashe ta, suka soke ta. Faqala, Allah ya ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Allah ya ce ku je ku ji daɗi, wanda bai karasa iskancinsa ba ya karasa, wanda bai karasa kafircinsa ba ya karasa. Allah ya ce saura kwana 3.
Inna lillahi.
Zalika wa'adun ghairu makdhub. Allah ya ce kuma alƙawari ne da ba ƙarya a cikinsa. Kwana 3, saura muku kwana 3. Saura kwana 3. Sun kashe raƙuma, Allah ya ce to saura kwana 3. Duk wanda akwai abin da ya rage na jin daɗin duniya, Allah ya ce je ya ƙarasa. Wanda yake da wani abu zai yi a duniya, Allah ya ce je. Tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kwana 3. Zalika wa'adun ghairu makdhub. Allah ya ce alƙawari ne da ba ƙarya cikin sa. Allah ya ce fa akadhathumur rajfatu, sai girgizan ƙasa ta afko musu. Asalin abin da ya faru tsawa ne. Fa akadhat alladhina zalamu sayhatu, tsawa aka ma samudawa. Shine wa minhum man akadhathu sayhatu, da aka yi tsawon duka alƙaryar kawai sai ta ɗauka rigagagagagaga. Tsawon waɗansu malamai suka ce sai da zuciyar kowa ta yanke daga jikinsa ta faɗa ƙoƙon cikinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ce fa asbahu fi darihim jathimin, sai ga su sun waye gari a cikin gidajensu a gurfane duk sun mutu. Daga alifun zuwa ya'un aka ɗauke su A to Z gaba ɗayansu. Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza.
Allah.
Allah ya ce ka sake jin ɗuriyan wani a cikinsu. Shine a suratu Shamsi Allah ya ce fakadzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها لا يخاف عقباها.
Allah ya ce da suka kashe raƙumar fadamdama alaihim rabbuhum, Ubangiji sai yayi niƙa a kansu. Ai fadamdama kan ba sai an fassara maka ba.
Na'am.
Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, saboda zunubansu, fasawaha kuma ya daidaita ta a kansu.
Allahu akbar.
Wala yakhafu uqbaha. Allah ya ce kuma Allah bai tsoron me zai biyo baya.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, bai tsoron me zai biyo baya.
Allahu akbar.
Mahaifinka ya mutu ya mutu, haƙuri ya zama dole.
Allah.
Ko akwai abin da zai biyo baya?
Na'am.
Abin da zai biyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wala yakhafu uqbaha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah buwayi.
Allah ya ce fatawalla anhu. Annabi Salihu sai ya juya kai ga barin mutane, duka sun mutu, duka sun mutu, gagawar waki. Kenan sai ya juya. Wa kana ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laqad ablaqtukum risalata rabbi, na isar muku da aikin Ubangiji na. Allah yana wasa da wani ne? Ya ce ku bari, ku bari. Ya ce ku bari, ku bari.
Allah bai wasa da kowa. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Ba wasa a maganan Allah. Ko mala'ika Jibril Allah baya wasa da shi. In ya ce ka bari kawai ka bari. In ya ce ki bari kawai ki bari. Laqad ablagtukum risalata rabbi, na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasatu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ba ku son masu nasiha, ba ku so a gaya muku gaskiya. Wannan shine kissar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam da Samudawa. Mun ji yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ta kaya tsakanin shi da mutanensa da hukuncin da Allah ya yi. Mun ji Annabi Hudu alaihi salatu wassalam da mutanensa da kuma hukuncin da Allah ya yi. Mun ji Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, salon da'awar duka salo ɗaya suka zo da shi. To har mu ƙarasa waɗannan kisoshi haka da ku je su. Abu na farko da ake taɓa ɗan adam da shi shine kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan shine lamba ɗaya. To duk manzon da aka aiko zuwa ga mutanensa, abu na farko da yake fara kiransu zuwa gare shi shine su kaɗaita Allah da bauta. Ta kowace fiska, kaɗaita Allah da bauta. Ka kiyayi hakkin Allah, ka juyar da shi ga kanka ko ka juyar da shi zuwa ga wani Allah. To duk wannan artabun da muka karanta an yi da waɗannan al'ummomi, an yi ne da su akan su kaɗaita Allah da bauta. Kuma duk wanda zai samu kansa akan shirka ko akan bid'a, ai abun tausayi ne.
Sosai ma malam. Sosai.
Ai abin tausayi ne. Mun karanta a tafsirin Suratul Gashiya, amilatun nasiba. Bid'a ga shegen wahala a cikinta. In dai mutum ɗan bid'a ne, dole ka gan shi a gajiye, dole ka gan shi a galabaice,
Allahu Akbar.
dole ka gan shi a galabaice. Haka ne.
Allahu Akbar.
Allah ya samu dace. To sai mu kwana sati mai zuwa insha Allah za mu shiga kisar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya biya da aljanna. Allah ya ji kan iyaye.
Amin.